Ne wanda yake abin farlantawa, lallai ne idan mutum ya mutu a raba gadonsa, kuma a bawa kowane magaji gwargwadon abin da Allah ta'ala ya yanka masa. To.
وإذا حضر القسمة أولو القرب واليتامى والمساكين.
Na'am.
واليتامى والمساكين فارزقوهم منه.
To.
وقولوا لهم قولا معروفا.
A cikin dangi akwai wanda ba shi da gado, to amma idan ya halarci wurin rabon gadon, ko kuma maraya ya zo wurin rabon gadon, ko miskini ya zo, ice farzuquhum minhu, daga cikin abin da kuke raba ku arzikta waɗannan da wani abu komai kankanta ta sa. Wa qulu, ku gaya musu, wato ƙaulan ma'arufan, faɗa mai kyau. Sai to kun ga wannan dukiyar marayu ce, amma ga wannan, ku ba ku da gado, karɓi wannan da haƙuri, a shafura, a shafura. To shi kenan. To kafin a raba din za a yi mana. To.
وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
To wal yakhsha allazina, waɗannan law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan, wato da za su bar ‘ya'ya ƙanana bayansu, suna jin tsoron cewa ‘ya'ya ƙanana za su tozarta, to haka nan su ji tsoron, wato khafu alaihim, za su ji tsoron su, to falyattaqullah, su ji tsoron Allah, wato a cikin sha'anin maraya. Dan kai ma idan kana da dukiyar, kana jin tsoron in kana da 'ya'ya ƙanana kada dukiyarka ta zo ta tozarta, innama kana son idan ka mutu dukiyarka ta koma hannun magadanka. To tunda kai ma kana jin tsoron haka, to kai ma ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin al'amarin dukiyar marayun da take hannunka. Falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida, su faɗi wato ainihin magana wacce take ta daidai, wato shine wato bi an yamuruhu an yatasaddaqa biduni sulusi, wato sa iya umartarsa ya yi sadaka da abin da bai kai sulusul mali ba. To.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
To. Hakika waɗanda suke cinye dukiyar marayu da zalunci ba ci na gaskiya ba, dahir wuta suke ci a cikin cikunansu. Wasa yaslauna sa'ira, da sannu za su shiga cikin wuta wacce take mai tsananin ƙonawa. To.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
Na'am, to.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد ووارثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
To. Kun ji kowa, duk kowa ya kasa kunne ya ji, rabon gado ba dabara ba ce, ba tsimi ba ne, ba wayo ba ne, ba zamba ba ce, Allah ta'ala shi ya raba. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce Allah bai barwa kowa rabon gado ba, shi ya faɗa yanda za a yi, ga yanda ya ce.
Yace wato ainihin yusikumullah, Allah ya nemi muku wasiya a cikin sha'anin ‘'ya'yanku idan an mutu an bar ‘'ya'ya maza da mata. Mutum ya mutu ya bar ‘'ya'yansa maza da mata, yaya rabon gado? Lizzakari misli hazzul unsayin, a ba wa namiji ɗaya rabon mace biyu. Misali a ce mutum ya mutu ya bar ɗa namiji biyu, ya bar mace ɗaya, kun gane? To ɗan can da aka ce kowane ɗa yana da rabon mace biyu, kaga namiji biyu, namiji biyu, huɗu kenan, ga mace ɗaya, dukiya sai ka raba ta da biyar. Idan ka raba ta da biyar, abin da ya fito, rabon da ya fito sai ka buga shi sau biyu, abin da ya fito sai ka ba namiji wato ainihin rabo sau biyu, sai ka ba mace rabo ɗaya. Ina fata kun gane. Shine lizzakar misal hadhil unsayin, sai a ba wa namiji ɗaya rabon mace biyu. Idan mace za ta samu ₦100, to namiji naira mai can za a bashi. Kun gane? Fa in kunna fawqa snataini, idan ku ƴaƴan sun zama mata ne, fa in kunna nisa'an, idan sun zama mata ne, fawqa snataini, sun fi biyu, sun wuce biyu, ko nawa ce kuma in ta wuce biyu, to ko nawa ce, me za a ba su? Falahunna sulusa ma tarak, sai a ba su ɗaya bisa uku, ai biyu bisa uku na abin da ya bari. Sai a kasa dukiyar kashi uku, sai a ɗebi kashi biyu sai a ba su, a raba musu daidai wa daida, don mata ne ba sa cinye dukiya gaba ɗaya. Wannan kuma idan da asibi a bashi, in kuma ba asibi to idan akwai baitul mali ta musulmi sai a sa a cikin baitul mali, in ba baitul mali ta musulmi sai a yi raddi kamar yadda masabin Abu Hanifa ake faɗa, sai a mayar musu a sake ba su. Ina fata eh su mata shi ne ya ce fa in kunna nisa'an, idan sun kasance mata ne, fawqas nataini, sun wuce biyu, ko su nawa ne, ko miliyan ne su, falahunna sulusa ma tarak, sai a ba su biku na abin da ya bari. A kasa dukiyarsa kashi uku, a ɗebi kashi ɗaya, kashi biyu a ba su. An gane? To shi ne ya ce wa in kanat, idan kuwa wato ainihin ya ta mata ce ta kasance wahidatan, guda ɗaya, wato ya ɗaya ce, ubanta ya bar dukiya, falahan nisfu, sai a ba ta rabin dukiya. Kun gane ko? Wali abawaihi, a wannan lokaci idan da uwarsa da ubansa da yarsa guda ɗaya, wali abawaihi li kulli wahidin minhum sudus, ya uwa a bata sudus ɗaya bisa shida, uba ma a bashi sudus ɗaya bisa shida. Idan ba kowa sai uban nan, sai wannan, sai yan nan guda ɗaya, aka ba ya rabi, aka ba uba sudusi, aka ba uwa sudusi, wani abu ya ragowa sai a mai da shi wajen uba domin shi ne asibi. An gane? To shi ne ya ce likulli wahidin minhuma sudus mimma taraka in kana lahu walad, idan ya kasance wato ainihin yana da ɗa. Fa in lam yakul lahu waladun, idan ko ba shi da ɗa fa, ba shi da ɗa namiji, wa warisahu abawahu, iyayensa guda biyu suka gaje shi, wato uwa za ta yi gado, uba zai gado, to me za a yi? Fali ummihi sulus, sai a ba wa uwa ɗaya bisa uku, shauran sai a kunzuma wa uba baki ɗaya ɗaya bai kayansa. Fa in kana lahu ikhwatun, idan yana da ‘yan uwa, wato lu'ummai, ‘yan uwa lu'ummai waɗanda aka haɗa uwa da su, to fali ummihi sudus, wato ‘yan uwa suna mai da uwa ta koma sudus. Sudus rabin sulus ne, ku riƙa ganewa. Sulus ya fi yawa, sudus rabinsa ne. Yawa, kamar rubu shi ya fi yawa, tumun rabinsa ne. Ehe, to saboda haka ya ce fa in kana lahu ihwatun, idan yana da ‘yan uwa, fali ummihi sudus, uwa sai ta tahi daga sulusi ta koma sudusi. An gane? To shaura kuma sai a bawa uba, tunda yake uba yana nan. Min ba'di wasiyatin yusi biha, wannan fa duk bayan an yi aiki da wasiyar da yi, ko kuma akwai bashi a kansa an biya. Ubangiji ce iyayenku da ‘ya'yanku Ba ku san wanda yake mafi amfani, mafi kusacin amfani ba gare ku. Kowanne ma'ana da irin amfaninsa, iyaye da irin amfaninsu ga mutum, yan ya'ya ma da irin amfaninsu ga mutum. To, faridatan min Allah, wannan abin da kuka ji ba farilla ce, Allah ne ya ce a yi, lallai kuma haka za a yi. A kul aka kuskure ko ta wace hanya, to shikenan za a gamu da akubar Ubangiji. Anna Allah wato kana aliman hakima, hakika Ubangiji masanin komai ne na al'amarin halitta tasa, kuma mai hikima ne a cikin duk abin da yake yi. To.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين.
To, an koma kuma wajen ma'aurata guda biyu, miji ne ya mutu bar mata, ko mace ce ta mutu ta bar miji. To, walakum nisfu ma taraka azwajukum, idan wato ainihin mata ta mutu ta bar miji, to abin da za a ba shi rabin dukiya, amma yaushe? In lam yakul lahunna walad, idan ba ta da ɗa, sai a kasa dukiya kashi biyu a ba shi kashi ɗaya. Fa in kana lahunna walad, idan kwa matar tana da ɗa, falakumur rubu'u, sai a ba ku 1/4, a kasa ta kashi huɗu a baka kashi ɗaya. 1/4 shine rabin 1/2. Rabin 1/2. Saboda haka da yake yana tana da ɗa, to sai a bashi rabin abin da aka ce a bashi idan ba ta da ɗa. An gane? In ba ta da ɗa sai a bashi rabi, tana da ɗa sai a bashi rubu'i, 1/4. An gane ko? Shi ma aka ce min ba'di wasiyatin yusina biha, bayan wasiyar da ta yi, audainin ko kuma bashi. To.
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين.
To, idan miji ne ya mutu ya bar mata ta safa, ko dai ya zama yana da ɗa, ɗan nan wato da shi suka haifa ko da da wata suka haifa, to idan yana da ɗa, ai idan ba shi da ɗa, to sai a bata 1/4, rubu'in dukiya, a kasa dukiya kashi huɗu a bata kashi ɗaya. Matan nan ɗaya ce ko su huɗu ne ko su uku ne ko su biyu ne, abinda za a ba ɗaya dai in su huɗu ne ma shi za a ba su, in su uku ne su za a ba su, in su biyu ne ma haka za a ba su. To falahunna, amma idan in lam yakul lakum walad falahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha. Ko walakunna ne? A falahunna thumunu. Ai karatun ya rikice. Walahunna ar-rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad.
Masha Allah.
Falahunna thumunu mimma Yawwa, to na akwai kuskure a cikin wannan.
Fa in kana lakum.
Yaya yake karatun karanta?
Yawwa, walahunna rubu'u.
Walahunna rubu.
Baya walahunna rubu'u mimma tarakatum in lam yakul lakum
waladun.
Fa in kana lakum waladun falahunna sumunu.
Subhanallah.
Mimma tarakatum.
To kaga duk bai
min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayyin.
To fa in kana shine bai sa ba a nan, bai sa wannan ayar ba.
Fa in kana lakum in yazo
Walahunna thumunu kurin ya ce. Fa in kana
Fa in kana lakum waladun.
Lakum waladun ko falahunna ko To shine idan kuna da, idan wa in kana lakum waladun, Idan kuna da ɗa, to falahunna sumunu, sai a ba su 1/8 mimma taraktum, daga abin da kuka bari, min ba'di wasiyatin tusuna biha, bayan wasiyar da kuka yi, audainin ko kuma biyan bashi.
Falahunna sumunu. Masha Allah.
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
To.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
To idan kwa mutum kalala ne fa, kalala shine wanda ba shi da iyaye ba shi kuma da ɗa. To ko kuma mace ce kalala, ita ma ba ta da uba, ba ta da iyaye, ba ta da ɗa. To shine ya ce idan mutum ya zama kalala ne, wato ba shi da uba ba shi da ɗa, ko kuma mace ce ita ma kalala ce, to shi kenan sai ‘yan uwa. To walahu akun aw ukhtun, yana da ɗan uwa guda ɗaya ko ‘yar uwa guda ɗaya, falikulli wahidin minhum sudus, ɗan uwan nan nasa sai a bashi sudus, sudusi lu'ummi ake faɗa ba ɗan uwa lu'ummi, sai a bashi 1 bisa 6. Eh, an gane ko ‘yar uwan nan tata sai a tasa sai a bata 1 bisa 6, ‘yar uwa lu'ummiya. Amma idan sun zamo wato ainihin ‘yan uwa ne aksar min zalik, wato suna da yawa, fahum shuraka fi sulus, to sai a tara su sai a ba su 1 bisa 3 na dukiya, a raba musu daidai wa daida, abinda aka ba namiji shi za a ba mace. Shi yasa aka ce yastawi zukurum wa unasu min ba'di wasiyatin yusa biha, bayan wasiyar da aka yi, wato audainin gairi mudar, ko kuma ainihin bashi wanda yake ba na cutarwa ba. Amma idan bashi ne na ruwa da riba, to ba za a biya ba. Wasiyatan min Allah, ay fahfazu wasiyatan min Allah, ku kiyaye wasiyar Ubangiji. Wallahu alimun, Allah masanin komai ne, halimun kuma mai jinkirin akuba ga wanda ya saɓe shi. Na'am.
تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وذلك الفوز العظيم.
Shine ce tilka, wannan hukunce-hukunce da kuke ji, hududullah, iyakokin Ubangiji ne fa. Wa man yudi illah wa rasula, wanda ya bi Allah ya bi manzan Allah, sakamakon sayudhilhu jannatin, Allah zai shigar da shi aljannatai, tajri min tahtiha al-anharu, da ƙoramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta, khalidina fiha, za a dawwamar da zaman su a cikinta, wa zalikal fawzul azim, wannan kuwa rabo ne wanda yake babba. To.
ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده ندخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Wanda yake saɓan Allah da manzan Allah, ya ƙetare hududahu, iyakokinsa, Ubangiji ya ce ma shigar da shi wuta wacce zai dawwama a cikinta, walahu azabun muhin, azaba ta wulakanci ta tabbata gare shi. Na'am.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم، فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفيهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا.
Na'am. Wallati, kaga waɗannan da suke zai cewa mummunan aiki shine zina, min nisa'ikum, daga mataikunku, fastashhidu alaihinna arba'atan minkum, ku kafa shaidar mutum huɗu a kansu, sai an samu shaida mutum huɗu, ya gani gani na hakika, ya gani. Ina sake faɗa, ina sake faɗa wannan duk sanda na zo, domin shaidar zina ba shaida ce wacce take mai sauƙi ba. Idan shaidu uku suka ce mun gan shi yana zina da ita, mun ga azzakarinsa cikin farjinta, ɗaya na ƙarshen ya ce na gan shi dai, ni ban san azzakarinsa ko a cikin farjinta yake ba, na gan shi dai a kwance a kan ruwan cikinta, To an samu wato tudra'ul hududu bi shubuhat, an samu shubuha, sai a yi wa waɗancan guda ukun bulala. Sun yi ƙarya. Shi yasa wani sahabi da ya zo ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, na da daga tafiya na samu wane tare da matata. Annabi ce kawo shaida. Yace wace irin shaida? Yake mutum huɗu sai sun shaida sun gan shi kuru-kuru. Sai ce ya Rasulullahi, tsayawa zai har sai na je na gayyato shaida? Yace a to in bai tsaya, in baka kawo shaida ba, a kamna alaikal hadda, sai ka kawo shaida. To shine fastashidu alaihinna arba'atan minkum. Saboda haka mutanen da suke wa mutane kazafi, ko mutum ya riƙa wa matarsa kazafi na cewa ai neman maza kike yi, to ba shi da hankali. Da za ta kai kararsa sai shari'a ta masa haddi. Fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku kafa shaidu mutum huɗu. Fa in shahidu, idan sun shaida, fa amsikuhunna, amma wannan an shafe shi. Fa amsikuhunna fil buyuti, ku riƙe su a cikin gida, hatta tawaffahunna al-mautu, har sai sun mutu, ai ta tsaron sa sai sun mutu. Wannan an shafe shi da ayar rajmu ko kuma ayar bulala. Aw yaj'al Allahu lahunna sabila, ko kuma Allah ya ba su isanya musu hanyar fita daga ainihin tsaron da aka yi musu. To.
واللذان ياتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما.
Waɗanda ya tiyani ha suke zai kewa alfashi ko kuma da wani abu, sai in ta ba, idan sun tuba wa aslaha, suka gyara halin su, to fa'aridu anhuma, ku ƙyale su. Inna Allah kana tawwabar rahima, Allah mai yawan karɓan tuba ne, mai yawan rahama ne. Amma wannan an shafe shi da ayar da aka ce in mutum ya zina, in dai yana da aure a yi masa rajmu, idan kuma ba shi da aure a yi masa bulala 100, a yi masa tagribu sana, a ɗaure shi shekara guda. To.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
Hakika tubar da Allah ta'ala yake karɓa tana nan ga waɗanda suke ainihin aikata mummuna bi jahalatin, da jahilci, sannan ya tuba, su tuba min qaribin, a kusa, wato tun gabanin ba su kai gargara ba. Fa ulaika yatubu Allahu alaihim, waɗannan Allah yana karɓan tubansu. Wa kana Allahu aliman, Allah mai sanin komai ne, hakiman, mai hikima a cikin duk abin da yake yi.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات, amma tuba ba tuba ba ne ga waɗanda suke aikata mummunan aiki har sai lokacin da mutum ya ga ya kai gargaran mutuwa, sai kaji ya ce to yanzu dai na tuba. Wala waɗanda ainihin suke mutuwa suna cikin halin kafirci, waɗannan guda biyun nan Allah ba zai karɓi tubansu ba. Ula'ika atadna lahum azaban alima, waɗannan mun tanadar musu azaba wacce take mai raɗaɗi. To.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وآشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Na'am. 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 Ya ku waɗanda kuka yi imani, bai halatta ba gare ku ku gaji mata, wato mata dan uwan mutum ya mutu, Shikenan a ce ka gaje matansa ko a gaje matan uba, kamar yadda kafirai suke yi, wato to qabla al-bi'sa. Bai halatta ku gaji mata kurhan dole ba. Wala ta'dhuluhunna, kada kuma ku yi musu alalo, shine ku hana su wato ainihin wa auren waɗansu maza, ko kuma ku hana su komawa wajen mazajensu da suka sake su sakin da ba ɗaya ba, ba uku ba, saki ɗaya ko biyu. Illa an yati na bi fahishatin mubayyina, sai dai idan sun zo da wata fahisha wacce take wato bayyananniya, to wannan kuma sai ku tsayar musu da haddi. Wa ashiruhunna, ku yi ma'ashara da mata bil ma'ruf, da mu'ashara mai kyau dangane da magana ko kuma dangane da ciyarwa ko kuma dangane da kwana. Fa in karihtumuhunna, idan kun ƙi su, to kun haƙuri. Fa sa an takrahu shay'an, ya kusata ya zama kun ƙi abu ba kwa san sa, wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, Allah ya sanya alheri mai yawa a cikin sa. To.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحديهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Idan kun yi nufin za ku canja wata mace a maimakon wata mace, wato ainihin wa ataitum ihdahunna, kun ba wa ɗaya wato daga cikin su ɗaran dukiya mai yawa na sadaki, to kada ku zo kuma ku ce za ku karɓe wannan dukiyar da kuka bata. A ta'khuzunahu, yanzu kwa karɓe ta buhtanan dan zalunci, wa isman da aikin zunubi, mubinan wanda yake mubayyani. To wa kaifa ta'khudun?
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Yaya za ku karɓi abin da kuka bata alhali shashinku ya sadu da shashi, wato ka sadu da ita, wa ahadna minkum misaqan, sun riƙe alkawari galizan mai ƙarfi, shine wato ainihin al'amarin Allah da cewa wato ku riƙe su ko kuma cewa su su zauna da ku. To bai kamata a ce bayan wannan alkawari kuma a ce an karɓi wani abu ba. To.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Kada ku auri matar da iyayenku suka aura illa ma ƙassarar, sai abin da ya wuce tun gaban ba hana ba, amma da hani ya zo shi kenan. Tun da wannan aya ta sauka babu shauran cewa mutum ya auri matar da ubansa ya aura. Innahu kana fahishatan, wannan ya kasance mummunan aiki a ce mutum ya auri matar ubansa, wa maktan kuma ainihin abu ne wanda yake mai tsananin muni ko kuma mai jawo fishin Ubangiji, wasa a sabilan, wannan abu ya ɓaci a sabilan hanya. Wata ta taɓa zuwa wurina ta ce ɗan mijinta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana cikin ɗaki, ɗan mijinta ba, ku riƙa jin fajircin mutanen yanzu, ɗan mijinta ya je same ta cikin ɗaki, mijin baya nan, ubansa baya nan, ya yi tafiya, sai ce sai ya yi lalata da ita. Matar ubansa, matar ubansa, sai ce sai ya yi lalata da ita. Ta yi min rantsuwa ta ce garin inki da ya kama kaina ya buga a jikin bango, ta ce sai da na suma, sai da na suma. Matar ubansa, matar ubansa. Allah ya sawaƙe, Allah ya sawaƙe, Allah ya kiyaye mu. To.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وأماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
To, Allah maɗaukacin sarki ya ce an haramta muku ummahatukum, iyayenku mata, kada ku ainihin aure su, wa banatukum, an haramta muku ‘ya'yanku, wa akhwatukum, an haramta muku auren ‘yan uwanku, wa ammatukum, an haramta muku auren gwaggwanninku, wato yar uba ko kanwar uba. Kuma tarin ne. To, haka nan an haramta muku auren yar uwa ko kanwar uwa. Wa banatul akhi, an haramta muku auren ‘ya'yan ɗan uwa. Wa ummahatukum allati arda'anakum, da iyayenku waɗanda suka shayar da ku, matar duk da ka sha mamanta ta zama uwa, ba za ka aure ta ba. Wa akhwatukum min ar-rida'a, da ‘yan uwanku waɗanda kuka sha mama tare da su, wacce ta sha maman da ka sha, wato ko da wata ajnabiya ce ta shayar da ku, to ta haramta a gare ka, kai ma ka haramta gare ta. Wa ummahatu nisa'ikum, haka nan an haramta muku ku auri iyayen matanku. Wa raba'ibukum, da ainihin agololinku, wato ‘yar matarka, allati fi hujurikum, wannan da take a gidanka ake rainanta, amma da sharaɗi min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, idan ta zama ‘yar matarka ce, matar kuma da ka riga ka yi tariya da ita, to ba za ka aure ta ba. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, idan ka auri uwa bata riga ya ta tare, bata riga ta ka sadu da ita ba, ka iya fasa ka auri yarta, fala junaha alaikum, wannan babu wato laifi a kanku. Haka nan wahala ilu abna'ikum, an haramta muku ku auri matan ƴaƴanku, matar ɗanka, allazina min aslabikum, matar ɗanka wacce wanda ya fito daga tsatsanka. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, haka nan ku tara tsakanin ƴan uwa guda biyu, ya da kanwa ku hada, wannan shi ma ya haramta. Wato inna Allaha kana ghafuran, Allah mai yawan gafara ne, rahimakum mai yawan rahama ne. To.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Me kake faɗa? Hakanan an haramta muku ya matan da suke da aure, matar da take da aure haramun ne kowaye kai ka aure ta. Minan nisa'i, daga mata, illa ma malakat aymanukum, sai dai abin da hannunku ta mallaka. Kitaballahi, wannan hukuncin Allah ne, alaikum, da ya wajabta shi a kanku. Wa ahalla lakum ma wara zalikum, abin da yake ba wannan ba to ya halatta shi gare ku, an tabtagu bi amwalikum, ku nema da dukiyarku, muhsinina, matan da za ku aura masu tsaron kansu, gaira musafihina, ba masu zina ba, ba auren wajo ko ba. Wa mastamta'tum bihi minhunna, waɗanda kuka ainihin yi tamattu'i da su, wato kuka sadu da su, to ku ba su ujurahunna, sadakin su, faridatan, shi ma farilla ne. Wala junaha alaikum, babu laifi a gare ku, fi ma taradaitum bihi, wato ainihin a cikin abin da kuka yarjejeniya da shi, min ba'dil farida, bayan wato abin da ka farlanta, wato ko ta rage maka ya halatta.
Inna Allah kana aliman, Allah mai sanin halittarsa ne, hakiman, Allah mai hukunci ne a cikin duk abin da yake dabarbartawa.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتينا بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
To, shi ne Allah ya ce wa mallam yastadi minkum qawlan, wanda ba shi da bai samu damar ya ba da sadakin ‘ya'ya ba, ‘ya wacce ba baiwa ba, sadakin ‘ya mai tsada ne baka da su. To, in baka samu haka ba, an yanki al-muhsanatil mu'minat, wato bai samu sadakin ‘ya mace ba, to fa mimma malakat aymanukum, ya aura daga ainihin bayi, min fitiyatikum, na daga ‘yan matanku almuminati, waɗanda suke masu imani. Wallahu a'lamu bi imanikum, Allah shi ya fi kowa sanin imaninku, ba'dukum min ba'din, shashinku daga shashi. Fankihuhunna, ku aure su, bi izni ahlihinna, da izinin ahalinsu, wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, ku ba su sadakinsu wato da ainihin daidai, wato da adalci. Muhsanatin gair musafahat, idan za su zaman aure ba za su riƙa fita suna zinace zinace ba, wala muttakhizatin akhdan, kuma ba za su riƙe wato ainihin kawa da maza ba, wato ainihin tafi ai wani abokina ne. Fa iza uhsinna, idan suka katangu aka suka yi aure, fa in ataina bi fahishatin, idan suka zo suka yi zina, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanat, sai a ainihin yi musu wato ainihin haddi da rabin abin da za a yi wa muhsana. Saboda haka sai dai a yi musu bulala, domin ku yanga dukiya ce, ba za a kashe ta ba, ba za a yi mata rajimu ba. To sai dai a ba su rabin, sai dai a yi musu haddi da rabin abin da aka yi wa wato ainihin ya wato ba baiwa ba, min azabi, na daga azaba, shine a yi musu bulala 50. Zalika, wancananka aurensu da aka ce idan ba ku samu ba ku aure su, yaushe ne? Liman khashiya la'anata, ga wanda yake jin tsoron idan bai yi aure ba zai yi zina. To gwamma ka auri baiwar da ka yi zina, ko da yake in ka auri baiwa ‘ya'yanka za su bi bayi. Liman khashiya la'anata minkum, ga wanda ya ji tsoron wato zina daga cikin ku. Wa an tasbiru, ku yi haƙuri, an nikahil mamlukat, kada ku auri baiwa, khairun lakum, shi ya fi muku. Wallahu ghafurun, Allah mai yawan gafara ne, rahimun, kuma mai jin ƙai ne. To.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Allah yana nufin dan ya bayyana muku shari'a tasa da addininsa da masalihu na al'amarinku, ya shiryar da ku tafarkun allazina min qablikum, waɗanda suke gabaninku na annabawa da salihan bayi, dangane da halaltawa ko haramtawa. Wa ya tubu alaikum, kuma ya tuba gare ku ko ya karɓi tubanku. Wallahu alimun, Allah mai sanin komai ne, hakimin, mai hukunci ne a cikin mai sanin hukunci ne a cikin duk abin da yake wato tafiyarwa ko yake dabarbartarwa. Wallahu
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Allah yana nufin zai tuba ne gare ku, shi yasa yake shiryar da ku hanya mai kyau. Allah yana nufin, amma a waɗanda suke bin soye-soyen zuciya ta su, su abin da suke so an tamilu, ku karkace, mailan azima, karkata wacce take babba, wato ku yi nisa a bulan gaskiya. To.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah yana son an yi khaffifa ankum, ya sawwaƙe muku shari'a tasa, sai dai an halicci mutum da'ifan, rarrauna, wato la yasbir anin nisa'i wa shahawat, bayan da za a yi haƙura a biran mata ko kuma yi haƙuri a biran sha'awa sha'awansa, shine raunin nasa. Wannan ku haka yake. Ai wannan babu wata tantama.
Na'am.
Wane ne za a ce zai yi haƙuri a biran mata? Yana da wuya. Sai dai kuma wanda Allah ya ba ikon kame kansa, to wannan kam ya lahu min nasib. To mu je mana. To mu je.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, kadda ku riƙa cin dukiyoyinku a tsakaninku bil batil, ci na haramci, wato cin da shari'a ba ta yarda da shi ba, kamar misalin sata, kamar misalin riba, kamar misalin ƙwace. Illa an takuna tijaratan, sai dai ka ci dukiyar wani ta hanyar tijara, ya sai abin ka ka sayar masa, to tijaratan, ko ka ci riba da shi, an taradin minkum, abulan yarjejeniyar da take tsakaninku. Amma wato riba yanda waɗansu suka ɗau riba, wato suna yin babban kuskure. Ba ci aka yi riba wato buɗe baki za ka yi hangaga kamar bakin kura, duk abin da ya zo ka ce riba ne ka karɓe shi ba. Akwai riba ta istiglal, ta shan jinin mutane, kamar yadda muke yanzu, kullum a ƙara maka kuɗi, kullum a ƙara kuɗi, kullum a ƙara kuɗi. Yanzu kwanan nan farkon da watan Ramalana ya tsaya, abin da ake sai da ƙwayar kwai guda ɗaya ₦7, amma yanzu wai musulmi sun kai ƙwayar kwai har ya kai ₦9 yau. Wannan abin kunya, dan Allah dan annan musulmi ba sa jin kunya a ce wai Kirista idan sallah ta zo su riƙa rage kuɗi wai dan ƴan uwansu Kiristoci su huta, amma wai mu musulmi sai ai ta ƙara kuɗi, ai ta ƙara kuɗi, wai sai idan ka yi ja tukunna. Wannan ba shine halin musulunci ba. Wallahi billahi allazi la ilaha illa, wannan ba musulunci ba ne. Kuma duk wanda ya dakata dukiya, dama annan Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba na jiye muku tsoron za ku yi bata, wato za ku yi shirka, amma za ku zama bayin kuɗi, kuɗi ne za su batar da ku. In banda ba haka mai kadar Ramalana ya zo a ce wai a ƙara kuɗin kwai, ba musulmi ne dan uwanka zai ci kwan ba ne, amma wai sai a ƙara. Amma Kiristoci su riƙa ragewa, su riƙa ragewa, su riƙa ragewa, mun ko sai mu riƙa ƙarawa. Yanzu an dinga ƙara kuɗaɗen abubuwa kenan, an dinga ƙari kenan, an dinga ƙari kenan, daga nan har sallah, har bayan sallah, haka za a yi ta ƙara mutane kuɗi saboda rashin imani da rashin tausayi. Idan an ce an yi magana a ce ai riba ce, riba ta aka, kowace riba aka ce ka ci riba, idan ta zama akwai istijlalin nasa, ai haramun ce. Ribar istiglali haramun ce, wato kai ta ce riba ba iyaka, haka aka ce da kai, waye gaya maka haka? To Allah ya sauke, Allah ya sauke. Da kwanaki aka ce ya sauko ko? To Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke. To shine, amma wannan keciyan riba da mutane suke ɗauka cewa wani arziki ne, ba arziki ba ne. Riya ce ta gaske kuwa, tsantsata ta. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum, wato yarjejeniya. Wala taqtulu anfusakum, kada ku ainihin halakar da kawunanku, wato ku yi irtikabin abin da zai halaka ku. Inna Allah kana bikum rahima, hakika Ubangiji mai yalwan jin kai ne gare ku. To.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Wanda yake aikata abin da aka hana shi udwanan, dan ƙetare iyaka ko dan zalunci, Ubangiji ce to da sannu ma shigar da shi wuta, wato inda zai ƙone gaba ɗaya. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan abu ne mai sauƙi, ba wani abu ne mai wuya ba ga Ubangiji azza wa jalla. To.
إن تجتنبوا
Wato kada kai burin wata ni'ima wacce Allah ya bawa wani bawansa, amma kai burin wai ina ma tasa ni'imar ta tafi kai ko ka samu, to wannan shine ake ce masa hassada. Amma idan ka yi burin kai ma Allah ya baka ni'ima irin yadda ya bawa bawansa wani, to wannan shi ake ce masa gibda. Eh, to amma hassada haramun ce. Lirrijali nasibun, mazaje suna da rabo, min maktasabu, daga abin da suka aikata, walin nisa'i nasibun min maktasabna, haka nan mata su ma suna da rabo daga abin da suka tsururuta na ainihin da'ar mazajensu. Can sai aka ce maza suna da rabo daga abin da suka tsururuta na yaƙi wa gairihi da waninsa, mata suna da rabo daga abin da suka tsururuta min da'ati azwajihinna, daga bin mazajensu, wa hifzi furujihinna, da kiyaye mutuncinsu. Nazaran lamma qalat Ummu Salama laitana kunna rijalan, wato Ummu Salama ta ce ina ma mu ma maza ne, shine wannan ta sauka, wannan aya ta sauka. To. Was'alu Allah, ku tambayi Allah, ku roƙe shi, min fadlihi, daga falala tasa, inna Allah kana bi kulli shay'in alima, Allah masani ne da kowane irin abu. Na'am.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
To. Walikullin, daga dukka, minan rijali, daga maza ne ko mata, ja'alna mawaliya, mun sa musu wato asaba, asibi, wanda zai gaje dukiya shi kadai, mimma tarakal walidani wal aqrabuna, daga abin da ainihin iyaye suka bari ko kuma makusata. Wallazina aqadat aymanukum, wannan da kuma wato ainihin alkawarceceniya ta kullu tsakaninku akan ba da wani abu ko karɓan wani abu, to fa'atuhum nasibahum, ku ba su rabansu, inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Ko ku waɗanda jam'u yaminin bi ma'ana alqasam aw al-yadi aw al-hulafa, wato allazina aqadtumuhum fil jahiliyyati, waɗanda kuka aqdu tare da su a cikin jahiliya, ala nusrati, a bisa wato taimakon juna ko kuma akan gado. To in kun yi yarjejeniya da su, to ku ba su rabansu akan abin da kuka wato ainihin alkawarceceniya. Inna Allah, hakika Ubangiji, kana ala kulli shay'in shahida, shaida ne, wato mai tsinkaya ne ga dukkanin abin da ake yi. To.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
To, ya ce ar-rijalu qawwamuna, maza wato ainihin suna da ƙarfi ko musalladuna, an sallada su alan nisa'i akan mata, ma'ana su suke bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, da sababin fifita wadda Allah ta'ala yayi wa bayansa shashin su akan shashi da ilimi ko hankali ko kuma jibinta al'amari.
Wa bima anfaqu, har yau maza suna da wata sulɗa saboda abin da suke cewa min amwalihim, daga dukiyoyinsu. Tana zaune ka tafi ka je ka ɗau kaya a ka kana ta haɗa gumi. Ko ka je kana saran itace kab kab, ko da ke da ita ma watakila tana nan tana wanke tukunya. To amma dai irin wahalar da namiji zai yi, ai mace ba ita take yi ba. Ai kamar abin nan ne da malam yake faɗa, ina cewa mutum ya fita ya ta karauniya na dole ne ne ke faɗa, sai dai ka ji ka da ita za ta kaya ka da bakin na kamar na doki.
Allah ya saka da
Tana jira ka kawo. To ita tana zaman ta sai ka kawo. To shi ne ya ce bima an faku, da sabbin abin da suka ciyar, min amwalihim, daga dukiyoyinsu. Fasalihatu, mata waɗanda suke salihai, qanitatun, za ka same su masu biyayya ne ga mazajensu, hafizatun lil gaibi, masu kiyaye wato ainihin mutuncinsu ko da mazajensu ba sa nan, bima hafizallah, da abin da Allah ya yi wasici cewa a kiyaye shi. Wallahi wallahi allati takhafuna nushuzahunna, amma waɗanda kuke jin wato ainihin tsoron za su saɓe ku ko kuma za su yi muku tumbe, to fa izuhunna, ku yi musu wa'azi, ku tsorata su da Ubangiji, ku nuna musu cewa wato abin da suke yi ba daidai ba ne kuma zai jawo musu ba. Kamar baitocin da na faɗa kwanaki. Matar da duk ta kwana ta ƙi zuwa kiran miji, shi kuma can ya kwana yana jira cikin fushi, ta ja ma kanta azaba da la'anar Ubangiji. Gobe tana shan ƙuna ga duka da lallashi, sannan a cusa ɗan buda cikin gabanta dan kuji. Eh, to shine wannan. To shine a ce ai musu wa'azi, wahjuruhunna, ku ƙaurace musu, fil mabaji, a cikin wurin kwanciya, wadribuhunna, ku doke su, amma ba dukan da zai fasa nama ko kuma ya ji ciwo ba. Wato idan kuma suka bi ku, to kada ku nemi kuma wani wato ainihin wani hanya ta dukansu ko zagin su ko cin zarafinsu. Idan dai sun bi, to kuma shikenan sai a sallama, ba wa kuma za a dake su ko kuma a yi musu wani abu ba. To inna Allah kana aliyya, Allah maɗaukaki ne, kabiran, mai girma ne. To.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Idan kuka ji tsoron ashiqaq, wato jayayya ko fada ko saɓani tsakanin miji da mata, to ku ainihin zaɓi wato hakaman, mai hukunci, mutum adali, min ahlihi, daga ahalin miji, makusantansa, wa hakaman min ahliha, da kuma ainihin wani mai hukunci daga cikin ahalinta. Wato ainihin shi ta hakam nasa a cikin sha'anin saki ko riko, ita kuma ta ainihin wato ainihin wakilta nata akan zama ko rabuwa. To shi kenan. In yurida islahan, idan suna nufin wato su gyaru, wato gyara suke nufi, kowanne a zuciyarsa gyara ke nufi, Ubangiji ce to yuwaffiqillahu bainahuma, Allah ya datar da tsakaninsu. Amma ni na sha jarraba a lokacin da nake alƙalci wajen haka mu nan, kullum aka naɗa hakamai ne, sai kaga abin bai wato ko fahimtar mu ce bata kai kan haka ba, sai ka ji shi wanda yake wajen miji ya fi ba miji gaskiya, shi kuma haka aka ce ba. Wanda yake wajen mace ya fi ma mace gaskiya, shi kuma haka aka ce ba. Sai aka yi su tsaya kan gaskiya, kowanne aka ji ba shi da gaskiya, to shi kenan abin da suka hukunta, suka zo suka gaya shari'a, suka ce mun yadda akan shari'a ta raba su, to shi kenan sai a raba su, ko suna so ko ba sa so, saboda kaza kaza. Amma sai kaga abin bai zo bai yi amfani ba, kowa sai ya koma bayan nasa. Shari'a kuwa abin da take nufi, kowa ya koma bayan gaskiya da kuma neman maslaha. Shine ya ce in yurida islahan, in sun nufin gyaruwa, wato sulhu suke so su yi, to Allah ya datar da tsakaninsu. Allah ta'ala madaukakin sarki Aliman, mai sani ne, iliminsa ya kewaye da komai, khabiran, masanin komai ne da ainihin abin da yake na sarari ko kuma abin da aka ɓoye. To.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Na'am.
وبالوالدين إحسانا وبذي القرب واليتامى والمساكين والجار ذي القرب والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Na'am. Bauta wa Allah, ma'ana ku kaɗaita shi, kada ku yi tarayyar bauta da wani Allah a cikin bautar Allah. Hakanan ku zama masu kyautatawa iyaye, wato da biyayya da rankwafawa, linul janib, sunkuya musu da sunkuya musu da biyayya da sunkuya musu. In kada a tsaya musu a tsage tsage, ka zama shaidan ko kuma ya zama gwamma ma shaidan da kai. Haka nan wa bizil qurba, ku kyautata wa dangi yan uwa, ku kyautata wa marayu, ku kyautata wa miskinai. Wal jari dhil qurba, ku kyautata wa makwabci na kusa. Wal jari junub, da ainihin makwabci na nesa. Was sahibi bil jambi, da abokin tafiya makwabcinka. Wamni sabili, ku kyautata a ɗan tafarki wanda ba shi da guzuri. Haka nan ku kyautata wa bayanku waɗanda kuka mallaka. To, inna Allah, hakika Ubangiji, la yuhibbu man kana muqtalan, ba san wanda yake mai girman kai, fakhuran, mai yi wa mutane alfahari. Na'am.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتيهم الله من فضله.
Na'am.
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Kaga waɗanda suke umarnin mutane da su zama marowata, to waɗannan wayaktumuna ma atahumullah, suke ɓoye abin da Allah ya ba su na falala tasa. Wa Ubangiji ce wa atadna lil kafirina, mun tanadar wa kafirai azaban, azaba, muhinan, wacce take wato ta wulakanci.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Waɗannan da suke ciyar da dukiya su kuma dan riya fa, kurin dan riya, a ce kai ai wani bajimi ne, ko kuma dan yi sha waƙe-waƙe ko dan yi sha goge-goge. Wala yu'minuna billah, amma ba sa yin imani, ba sun bayar ne dan Allah ba, ba sun bayar dan su samu sakamakon lahira ba. Wa man yaku, wato waɗannan to abokan shaidan ne, wato wala yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wa man yakun ash-shaytanu lahu qarinan, wato ashe waɗannan abokan shaidan ne. To duk wanda kwa shaidan ya zama shine abokinsa, fa sa'a qarina, Ubangiji ce tir da aboki inda shaidan shine zai zama abokinka.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Mai zai same su da sun ba da gaskiya da Allah, sun ba da gaskiya da ranar lahira, sun ciyar daga abin da Allah ya azurta su? Da sun yi haka da alheri zai zama musu. Wa kana Allah bihim alima, Allah ya san duk abin da za su yi, saboda haka akan haka zai musu sakayya. Idan sun yi kirki, sakayya su ta zama ta kirki. To.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تكن حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما.
Ubangiji Allah ta'ala baya tauyan kowa da kwatankwacin wato ƙwayar zarra. Wayin taku hasanatan, Idan ƙwayar zarra ta zama wato aiki ne mai kyau.
حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Ya ribanya ta kuma zai bayar da ajiran sakamako babba min ladunhu daga gare shi, ko da yake ƙwayar zarra ce, in ya karɓa to zai ribanya ta. Na'am.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Yaya halin kafirai zai zama idan muka zo da kowace al'umma muka zo da mai shaida, shine annabinta? Wajina bika ala ha'ula'i, muka zo da kai, kai ma ka zama shaida, ala ha'ula'i, akan waɗannan mutane, wato su ne mutanen Makka. An ce wata rana manzo Allah ya sa Abdullahi ibn Mas'ud ya masa karanto, ya zo karatun, ya zo wannan aya, annabi ne shi ne ba annabi ya ta kuka, ya ta kuka, ya daɗe yana kuka. An daɗe yana kuka, zuciya mai haske. To mu je mana.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تستوي بهم الأرض، لو تستوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Kuma wannan daidai ke da tasa'alu ko tasa'alu.
Na'am.
Yau mai izin, a wannan rana, ya wadda lazina kafaru, waɗanda suka kafirta sukan yi burin, wa asawar rasula, suka saɓi manzo, sukan yi burin law tasawwa bihim al-ardu, ina ma ƙasa ta haɗiye su, ko ina ma su zama ƙasa. Wala yaktumuna Allah hadisa, ba za su ɓoye wa Allah duk abin da suke faɗa na cikin zuciya ta su, Allah ya gan shi na nadama na da na sani. To.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل، إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
To ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kadda ku kusaci sallah alhali kuna cikin halin maye. Kar a sha giya a tafi a ce za a yi sallah, ko kuma ana cikin wato ainihin an haɗi wata ƙwaya mai kau da hankali, ko an sheƙi wani hayaƙi. Gashi nan dai ba abin da ba a yi, a sheƙi gas, a sheƙi menene, kai Allah ka ce a sheƙi shalisho, kashin kadangare. Wannan bala'i, wannan bala'i, Allah kai mana sura. To hadda kwata kwata kwata. Allah ka to Allah ya sauke. Eh, haka ne, Allah ya sauke, Allah ya kiyaye mu. Kadda ku kusaci sallah kuna halin maye hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa, wato ainihin hankalinku yana tare da ku. Haka nan kada ku yi sallah kuna da halin janaba, idan dai ba matafiya ne ko ba, hatta taktasilu, har sai kun yi wanka. Wa in kuntum marda, idan kuma ba ku da lafiya ko kuma kuka sadu da mata, ba ku samu wato abun wanka ba, ruwan wanka ba, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwan da za ku yi tsarki da shi ba, to fata yammamu, ku yi taimama, sa'idan tayyiban, akan turbaya tsarkakakkiya. Ga yanda taimama take: ku shafi fuskar ku da hannuwanku. Wato shafan taimama, shafan ku'i shine farilla, wannan farilla kenan wannan da fuska. Amma shafa haka wannan sunna ce, ba farilla ba ce ran da za a tafi nan. Amma a alwala nan wannan shine farilla.
Wannan kwa daga nan zuwa nan shine sunna. To shikenan. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fuskarku da hannuwanku. Inna Allah, hakika Ubangiji, kana afuwan, mai rangwame ne, ghafuran, mai yawan gafara ga bayansa. To.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Baka gani ba ne. Baka gani ba ne, baka yi duba ba ne zuwa waɗanda aka ba su rabo min alkitabi, daga littafi, su ne Yahudu, suna sayan ɓata da ainihin shiriya, wato su ba da shiriya su karɓi ɓata. Wa yuriduna an tadillu, suna son kuma ku ɓace wa hanyar Allah ko kuma ku kuskure mata. Wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Allah shine masani ga maƙiyanku. Wa kafe billahi nasira, wa kafe billahi waliyan, Allah ya isa mai kiyayewa, majibincin al'amarinku, kuma kafa billahi nasira, Allah ya isa shine mataimaki.
من الذين هادوا يحرفون الكلمة عن مواضعه ويقولون سمعنا وأتينا واسمع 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 غير مسمع، ويقولون سمعنا وأتينا واسمع غير مسمع ورائنا ليا بألسنتهم، ورائنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
To shine ya ce min allazina hadu, daga waɗanda suka shiga addinin Yahudanci, waɗanda suke jirkita alkalima, kalmomin da Allah ya saukar a cikin Attaura na sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke jirkita shi an mawadi'ihi, abulan abin da aka faɗa. Wa yaquluna, suna faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke mun ji maganarka amma mun saba al'amarinka. Wasma gaira musma'in, ai halin bi ma'anar du'a, la sami'ta, kar ma dai ka ji. Wa yaquluna ra'ina, kuma suna cewa ra'ina. Wannan kalma kuwa an ce bi ma'anar ra'una, wato ma'ana zagi ce, an hana su layyan dallan kwasawa bi alsinatihim, da harshen su, wada'anan, da yin suka fi dini, a cikin sha'anin addini. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na, da sun ce mun ji mun bi, wasma, wato ji, wanzurna, ka dakace mu, da kana khairan lahum, da ya zama shine mafi alheri gare su, wa aqwama, shine mafi daidaita wato al'amari. Walakin to la'anahumullah, sai dai Allah ya la'ance su bi kufrihim, da kafircin su, fala yu'minuna, ba za su ba da gaskiya ba, illa qalilan, sai kaɗan daga cikin su, kama Abdullahi ibn Salam. To
يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل، مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبيرها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
To ya ce ya ayyuhal ladzina utul kitab, ya ku waɗanda aka ba ku littafi Yahudu, ku ba da gaskiya da abin da muka saukar na Alƙur'ani wanda yake gaskatawan abin da yake tare da ku na Attaura. Ku ba da gaskiya tun gaban ba mu shafe fuskar ku ba, mu mai da ita ala adbariha, daidai da ƙeya ta, wato a shafa fuska ta zama kamar ƙeya. To wannan hasu an ce nan gaba za a yi shi. Waɗansu malamai ko suka ce an ɗauke shi. Aw nal'anuhum, ko kuma mu la'ance su, kama la'anna ashabar sabti, Tankar yanda muka la'anci waɗanda suka yi sun ran Asabar. Wa kana amrullahi, hakika al'amarin Ubangiji hukuncinsa maf'ulan, abin zartarwa ne idan ya nufe shi. To.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افتري إثما عظيما.
Hakika Ubangiji baya gafarta wa wanda ya shirka a cikin bauta ta sa, amma yana gafartawa aikin zunubi in dai bai kai fagen shirka ba, sai dai idan mutum ya halatta zunubin, wato yana ganin yana yin sa kamar halal ne, to wannan ya kafirta. Zalika liman yasha, wato Ubangiji yana gafarta ga wanda ya so ya gafarta masa. Wato ainihin wa man yushrik billah, wanda ya ainihin shirka a cikin bautar Allah, faqad iftara, hakika ya kirkiri isman, sabo aziman, wanda yake babba. To.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Baka gani ba ne zuwa waɗanda suke ainihin tsarkake kawunansu, su ne Yahudawa, wato ainihin balillahu yuzakki man yasha, Allah shine wanda yake tsarkake wanda ya so bil imani, da imani, wala yuzlamuna, ba za a tauye su fatilan, da kwatankwacin bawan da yake bayan ɗan balle ba, bawan ɗan balle ba za a tauye su kwatankwacin wannan ba. To.
انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Duba ka gani yadda suke ƙirƙirar ƙarya su dangana ta ga Ubangiji. Wa kafe bihi, a ce an ƙirƙiri ƙarya an faɗi wani abu an dangana shi da Ubangiji, wannan ya isa isman, sabo, mubinan, wanda yake mabayyani. To.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Baka gani ba ne ga waɗanda aka ba su rabon littafi, su ne Yahudu, suna ba da gaskiya da jibtu da ɗagutu, wai waɗansu gumaka ne guda biyu na Ƙuraishawa, suna cewa lillazina kafaru, wato ga waɗanda suka kafirta a wannan lokaci kama Abu Sufiyana da mutanensa, suna cewa ha'ula'i, waɗannan, ahade min allazina amanu, su ne suka fi waɗanda suka ba da gaskiya da Muhammad wato shiriya, sabilan, a tabarki madaidaici. Ko kadan ba haka ba ne. To.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya la'ance su, ma'ana ya nisanta su daga rahama, ba su da rabon rahama. Wanda Allah ta'ala ya la'anta, falan tajida lahu nasira, ba za ka sami wani wanda zai tare shi daga azabar Ubangiji ba. Na'am.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Ko suna da wani rabo na mallaka ne? Da hakan ne ma la yu'tuna nasa, da ba su ba mutane na tsiran ko da wani abu wanda yake tafihi, wato abin da ba komai ba. To.
أم يحسدون الناس على ما آتيهم الله من فضله؟
Na'am.
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Na'am. Ko suna hassada ne ga wanda Allah ta'ala ya ba shi falala ta ta annabci? Faqad atayna ala Ibrahima, hakika mun ba alayen Annabi Ibrahim alkitaba, littafi, wal hikmata, da annabci, wa atainahum mulkan azima, mun ba su mallaka, mulki wanda yake aziman, babba. Na'am.
ومنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Daga cikinsu akwai wanda ya ba da gaskiya da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, daga cikinsu kuma akwai wanda ya bijirar, ya yi watsi an bulan imani da Muhammad. Fakafe bi jahannama sa'ira, wato ainihin kuna ko ku azaba mai raɗaɗi ta isa a cikin wutar jahannama ga wanda bai ba da gaskiya da Muhammadu ba. To.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله عزيز حكيما.
Hakika waɗanda suka kafirta da ayoyinmu, da sannu za mu shigar da su cikin wuta don su ƙone, ko da yaushe fatinsu suka ƙone, baddalnahum juludan gairaha, sai mu canja musu waɗansu fatun, liyazuqul azab, dan su ɗanɗani azaba, domin in ba fata ba za a ji zafi ba. Inna Allah kana azizan, Ubangiji mabuwayi ne, hakiman, mai hikima a cikin duk abin da yake yi. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Wallazina amanu, kaga waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata aiki na gari, sanudhiluhum jannatin, da sannu za mu shigar da su aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, da ainihin ƙoramai suke gudu ta ƙarƙashin rariyoyinta, khalidina fiha abadan, za a dawwamar da zaman su a cikin aljanna har abada. Lahum fiha azwajun mudahhara, suna da mata tsarkaka a cikin aljanna. Wa nudkhiluhum, za mu shigar da su zillan, inuwa, zalilan, wacce take mai miƙewa, ba inuwar da rana za ta fito ta kau da ita ba. Na yi maganar masu mutuwar shahada, an nace idan mutum ya faɗa ruwa ya mutu, wato in dai faɗa ruwan ya zama shine sababinsa, to ya yi mutuwar shahada, za a sa shi cikin shahidan lahira. To sai wai waɗansu suka riƙa cewa to Fir'auna fa, yanzu banda izgili a ce wai Fir'auna, ruwan fa, ruwan da Fir'auna ya shiga, ai Ubangiji ya faɗa ya dilmiyar da shi ne a ciki, ba cewa ya faɗawa ya ba. Izgili ne kurin na mutumin yau, wato so suke a ce to Fir'auna ma kenan tunda ya faɗa ruwa zai tsira a lahira. Kana da wani tsira a lahira idan baka da imani da Allah? Ai wannan abu ne wanda ya rataye da musulmi mumini. Ya faɗa ruwa, to Allah zai masa baiwa saboda darajar imanin nan nasa, ko wuta ta ƙona shi, ko ciwon ciki, ko ta hata hadmin misali. Amma ba kafiri ba, kafiri ko tekun ina ya faɗa ma ai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. نعم.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Wato idan ka lura da Alkur'ani, inda za ka lura sosai, sai ka ga komai nasa a shirye yake tsab, yadda ka san shirin dutsen wuya, haka Alkur'ani yake. Kowace aya za ka ga tana da alaƙa da shauran ayar bayanta ko ta gabanta, haka Alkur'ani yake. Duk yawan nan nasa. Yanzu gashi Ubangiji ne mana magana wannan, ana yi wa mutane magana gaba ɗayanmu.
Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati. Allah yana umarta ku ku ba da amana, ku mai da amana abinda aka amince muku, to ku mai da shi ila ahliha, ya zuwa ma'abotan amana. Sannan ya ce inna Allah, hakika Ubangiji, ni'imma ya izukum bihi, ko?
Na'am.
Ma dalla da abin da yake muku wa'azi da shi. Ko da yake ban ga ayar ba nan kuma. A wai za hakamtum an tahkumu bil adli, ko?
Na'am, haka yake.
Idan kuka yi hukunci, to ku yi hukunci da adalci. Inna Allaha ni'imma ya izukum, ai ni'ima, ni'ima ma ya izukum, ni'ima ma ya izukum. Sai aka haɗe su aka ce ni'imma ya izukum bi, ma dalla da abin da yake muku wa'azi da shi. Kullum abin da Allah ta'ala yake muku wa'azi da shi, to shine maslahar ku fi duniya wal akhirah. Inna Allah kana sami'an, hakika Ubangiji mai jin komai ne, basiran, mai ganin komai ne, babu abin da yake ɓoyarwa jinsa, haka nan babu abin da yake ɓoyarwa ganinsa. To.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تاويلا.
To wannan aya, kamar yadda Buhari da Muslim suka ruwaito, ta sauka ne a cikin wato al'amarin wani mutum da ake ce da shi Abdullahi ɗan Huzama ɗan Kaisu as-Sahmi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa masa wata rindina wato ta yaƙi, ya yi jagoranci. To ka san mutane idan suka ga wato mutum mai sassaucin matsayi ne, don ba a sa'a ba sai kaga ana neman raina shi. To waɗansu suka ce al'amarin shi as-Sahmi shi ya sa wannan aya ta sauka. Waɗansu kuma suka ce a'a, wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya haɗa wata rinduna sirriya, wato wata rinduna ƙarama ta yaƙi, ita ce ake cewa da ita sirriya. Ya tura Khalid ibn al-Walid, ya ce ya tafi gari kaza ya yaƙe su. A cikin rundunar Khalid ibn al-Walid akwai Ammar ibn Yasir, shahararren sahabi wanda ya musulunta tun farkon al-Islam, to akwai shi a ciki. To da labari ya isa waɗannan mutanen gari, sai suka gudu. Da suka gudu, sai wani mutum ya taho cikin dare daga cikinsu, ya zo ya samu Ammar ɗan Yasir, ya ce ni mutanen garinmu duk sun gudu, amma ni ba zan gudu ba, kuma ni na ba da gaskiya da ainihin Allah, na kuma ba da gaskiya da Muhammadu manzan Allah. Kana ganin na yi zama na wannan ba za ta cuce ni ba? Sai ce yi, ka yi zamanka. Amma sai ce ka yi zamanka. To da yake ka yi zamanka, Khalid ibn al-Walid bai san da wannan magana ba. Da ya je gari ya tarar ba kowa sai wannan mutum, sai ya kama shi, sai aka kama shi kuma duk ya ƙwace dukiya ta sa. To daga baya amma ya ce a wannan mutum fa ga yanda muka yi, ga yanda muka yi da shi. To har wata magana ta shiga tsakaninsu da ainihin Ammar da Khalid ibn al-Walid. Da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Khalid sai ya riƙa kamar kumbura muryarsa, ina cewa wato ya ma'aikin Allah, wannan mutumin al'ajida, wato mai latsatsen hanci, shine zai riƙa gaya min kaza kaza. Annabi ce eh, shi Yasir din yace da Halid yace wanda duk ya zage Ammar, Allah ya zage shi, wanda duk ya la'anci Ammar, Allah ya la'ance shi. To shi kuma Ammar da ya ji wannan, to sai ya fushi, sai ya fushi, sai ya tafi a tasa. To shine Khalid ibn al-Walid ya bi shi yana kama riga ta sa, Ina cewa to do Allah ka yafe min tunda annabi ya faɗa haka, ka yafe min, domin sahabbai ba irin mu ba ne. Ka yafe min tunda annabi ya ce in na zage ka Allah zai zage ni, zagin Allah ina zan sa shi, ka yafe min. To shine wannan aya ta sauka cewa ku bi Allah, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku bi Allah, wallah, ku bi Allah a cikin duk abin da ya ce ku yi ku yi, abin da ya ce ku bari ku bari. Kazalika adi'ur rasul, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi ma fi ma amara aunaha. Daga baya sai Allah ya ce wa ulil amri, da ya zo da'ar Allah sai ce adi'ullah, ya ayyuhal ladina amanu adi'ullah wa adi'ur rasula. Amma bai ce wa adi'u ulil amri ba, sai ce wa ulil amri. Saboda haka aka san bin ulil amri ya rataya da biyar Allah da biyar manzan Allah. Idan akwai biyar Allah da biyar manzan Allah a cikin bin su, to shikenan dole a bi su. An gane? Shi yasa aka ce ulil amri minkum. To wato malamai sun yi saɓani su waye ulil amri. Aka ce al'umara, sarakuna. Wannan ita ce magana a Abdullahi dan Abbas. Waɗansu suka ce a'a, ba sarakuna ba, wato al'ulama, malamai su ne ulul amr. Waɗansu suka ce a'a, ba su ne ba, sahabban annabi su ne ulul amr. Waɗansu suka ce ba su ne ba, hulafa'ur rashidina su ne ulul amr. Waɗansu suka ce a'a, duk wani mutum wanda al'ummar musulmi suka haɗu suka rataya masa wani nauyi nasu, to shi kenan akan nauyin nan da suka rataya musu, suka rataya masa, to shi ulul amri ne. Saboda haka ko sarkin ƙofa ko sarkin tasha ne, ulul amri ne, ya kamata a bi shi a cikin al'amarin tasha. Shi ne yawancin malamai, wato da sahabbai da ainihin wato tabi'ai suka fi goyon baya da shi. To wannan kuma inda ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya a cikin wani abu na hukunci, to ku mai da abin ilallah. Amma ba ma haka, saboda me? Saboda taurin hanci. Idan aka ce ga hukuncin Allah ko ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan dai kai haƙiƙul imani ne, ai sai ka yarda da shi ba tare ma da kai wata magana ba. Amma da an yi wa mutum magana, an san dai da haka, an san da haka, to an san da haka, dan me ba za ka ba? An san da haka. In dai aka ce Allah ne, da munafiki ne, wani munafiki da bayahude suka yi jayayya, wato shari'a ta shiga tsakaninsu. Bayahudan nan sai ce, sai suka ce to mu tafi wurin shari'a. Da suka ce mu tafi wurin shari'a, sai bayahudan nan ya ce to ni dai idan wurin shari'a za mu, to mu tafi wajen Muhammad, ko da nake bayahude. Yace saboda Muhammad baya karɓar rashawa. Wannan munafiki ko sai ce mu tafi wajen Ka'abu dan Ashraf. Ka'abu dan Ashraf ba Yahudi ne kuma makiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To amma ba su je wajen Ka'abun ba, sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya hukunci, ya ba wa ba Yahude gaskiya, saboda ya fi munafiki gaskiya. Ko da yake munafiki a zahirinsa kamar yana tare da ma'aiki ne, dan yana bayyana imani, ko da yake yana ɓoye kafirci. Amma da gaskiya ta zo ta ba Yahude ce, annabi sai nuna ba Yahude shine da gaskiya. Da suka fito daga wajen hukunci, ba Yahudan nan sai ce ni fa ban ji daɗin hukuncin nan ba, in ji ba Yahude, in ji munafiki, ni fa ban ji daɗin hukuncin nan ba, ko za mu tafi wajen Umar ibn al-Khattab? Sai ba Yahude ya ce ah to mu je mana, gaskiya ku duk inda aka je ba ta saba. Sai suka zo wajen Sayyidina Umar, yana cikin gida, sai suka yi sallama, sai ya fito. Da ya fito sai ba Yahude ya ce ai, sai munafiki ce a wannan wato ne muka shari'a ne da shi, muka je wajen ma'aiki, hukunci wato ainihin ya zartar da hukunci, wato ya bawa shi wannan ba Yahude gaskiya. To shine na ce a ko za mu zo wurinka, ko za ka sake mana hukunci? Sai ce to ina zuwa. Da ya fita yake nan sai zara takobin sai ya fito da shi a tsaye, ya ce kai ne baka yarda da hukuncin Allah ko hukuncin annabi Muhammadu ba? Sai tat Sai sare shi, sai sare shi, sai kashe shi. A ba ma nan wargi ya wuri yake yi, sai sare shi, sai ya kashe shi. Ai sahabbai, ina gaya muku fa, ku riƙa lura da maganan nan ta wallahi al'azim, duniya ba ta taɓa ganin mutane irin sahabban annabi ba. Allah, babu su, babu su duk duniyan nan. Tun da Allah ya halicci duniya ba a taɓa yin mutane irin sahabban annabi ba, ba kuma za a yi su ba. Wani sahabi yana kwance fa da mata tasa, suna zance irin na nishaɗin nan, sai ta yi sai ta faɗi wata muguwar kalma game da manzon Allah. Da ya haka da hanjar a kusa da shi, da ya zaro sai turmutsa mata a cike kashe, sai ta ba ta yi tafiya ta. Allah,